Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraron mu, za ku cewa an hallaka mutane aƙalla 20 a zanga-zangar matsin rayuwa a Najeriya, in ji wani rahoto. Masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, a jiya Alhamis ne aka fara gudanar da zanga-zanga saboda matsin rayuwa da aka shiga a ƙasar. Sai dai kuma an sanya jami'an tsaro cikin shirin ko ta kwana a ƙasar bayan hallaka mutane kusan 20 da aka yi a zanga-zangar da aka fara ta a ranar Alhamis. Kanun labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama. Sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji cikakkun labaran. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode, to ga cikakken rahoton. Wani rahoto ya bayyana cewa mutane 20 ne suka rasa rayukansu sakamakon tarzoma da ta ɓarke a yayin gudanar da zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a faɗin Najeriya. Rahoton, wanda kamfanin Beacon Consulting mai nazari kan tsaro ya fitar, ya yi nuni da cewa an hallaka mutanen ne a jihohi guda shida da ke faɗin ƙasar ta Najeriya. A cewar rahoton, an samu ɓarkewar tarzoma ne a jihohi 10 da suka haɗa da jihar Adamawa, sai jihar Borno, da jihar Gombe, da jihar Jigawa, da jihar Kaduna, sai jihar Kano da kuma jihar Kebbi da jihar Nasarawa da jihar Neja da kuma jihar Yobe, dukansu a arewacin Najeriya. Kamfanin ya ce jihohin da aka samu rashin rayuka sun haɗa da jihar Neja, inda aka hallaka mutane shida, sai jihar Borno, inda aka hallaka mutane guda huɗu, da kuma jihar Kaduna, inda aka hallaka mutane guda uku. An samu rahoton hallakar mutane huɗu a jihar Kano, inda aka hallaka mutum ɗaya a Kebbi, sannan mutane biyu ne suka rasu a jihar Kaduna. Rahoton ya karkare da cewa jami'an tsaro sun gaza yunkurinsu na tabbatar da cewar zanga-zangar ta gudana ba tare da tashin hankali ba. Ranar farko ta zanga-zangar ta nuna cewa jami'an tsaro da jami'an gwamnati sun yi ƙoƙarin hana zanga-zangar ko kuma tabbatar da an yi ta cikin lumana, amma hakan bai yi nasara ba sakamakon yawan jama'a da suka fito zanga-zangar a jihohi da dama. Har yanzu dai hukumomi ba su fitar da alƙaluma a hukumance ba kan al'amarin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya jikan musulmai waɗanda suka rasa rayuwarsu ta wannan zanga-zanga da aka gudanar a ranar Alhamis. Muna kuma fatan Allah madaukakin sarki ya sa shugabanni su duba halin da al'ummar Najeriya suke ciki. Haka zalika za ku ji cewa 'yan sanda a Najeriya sun sanya jami'an tsaro cikin shirin kota kwana bayan zanga-zangar da aka yi ranar Alhamis ta yi sanadiyar hallakuwar mutane da dama, ciki har da wani ɗan sanda guda ɗaya. 'Yan sanda sun yi arangama da masu zanga-zangar waɗanda suka tare tituna tare da lalata wasu ofisoshin gwamnati a wasu yankunan. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce jami'an tsaro sun hallaka mutane 13 a lokacin da suke ƙoƙarin wargaza masu zanga-zangar. Ta zargi jami'an 'yan sanda da harbin mai uwa da wabi kan masu zanga-zangar. Amma Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasar ya musanta wannan zargi. Dubban mutane ne suka yi gangami a faɗin ƙasar domin nuna adawa da halin matsin rayuwa da ake fama da ita a ƙasar a halin yanzu. To masu sauraron mu, wannan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafa da shi a wani lokaci. Muna addu'a tare da fatan Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, ya kuma kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a ƙasar mu Najeriya. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jin ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Ku huta lafiya.